Yanzu ka duba matsalar fetur ɗin nan, yadda aka samu mutane a cikin damuwa saboda tsananin zalunci, saboda zalunci na al'umma. Mu muke zalunta kawunanmu, kuma ba mu da gwamnati, ba mu da gwamnati a ƙasa. Saboda wasu mutane suna da gatan da za su yi abin da suke so, a sa musu ido, a hana mu fetur ƙarfi da yaji, a zalunce mu, a ɓoye alhali akwai shi, babu dalili, kawai saboda harka ce ta me kasuwa. Ba zan ba da fetur ina ba saboda ban san ya farashi zai kasance ba. Ba gwamnati a ƙasa. Ya Ubangiji, ka ga halin da muke ciki, ya Ubangiji, ka mana ɗauki. Ya Allah, ka mana ɗauki. Yau wata nawa ba mu da lantarki a ƙasar nan, mu talakawa. In baka da halin sola ko fetur, sai dai ka zauna cikin duhu. Ka duba irin zafin da muke ciki, sai kai haƙuri, ya za ka yi, ba bacci, ga sauro. In ba zalunci na Najeriya ba, wani hali, wani me zai kamu ga wannan halin na kunci da damuwa? Ka bar halin abin nan da ake ciki na talauci da babu, kasuwa ta lalace. In haka in kasuwa suke cewa sana'a ba sana'an, me za ka yi ka ci me? Ka fita ka yi sana'a zai isa ka ce da iyalinka? Ga asibiti sai kuɗi, ga makarantun sai kuɗi, islamiyya sai ka biya. To malamin islamiyya in baka biya shi ba, shi me zai ƙasa zai ci? Sai ka biya yayi abin mai karantar da yayanka. Ba ka da inda za ka samu, sai dai ka yi kuka, ka zubar da hawaye, ka sa ido kana kallon ya za ka rayu. Wace irin ƙasa ce wannan ƙasa? To wannan, ‘yan uwana, yana ƙara nuna mana muhimmancin mu dawo cikin hayyacinmu. Harkar siyasa da aka ce ana yi, mu gane cewa dole mu tsaya mu lura cewa yanzu ka duba yaudarar mu da aka yi da musulmi musulmi ɗin nan, ana cewa wai musulmi musulmi. To me musulmi da musulmi? Me aka yi wa musulman? Me ya faru a ƙasar ga wanda yake bibiya? Me ya canjin da aka samu? Akwai? Babu. In arne da arne ma the same. Hatta su ɓangaren kiristoci abin da ake yaudarar su da shi ke. Amma ai su sun fi mu kishin mutanensa, su in suka samu suna yi wa mutanensu. Amma mu musulmin a yanzu da nake magana sai yaudara. Sun zo sun tara mu, sun ce ai wannan maslaha ku ce musulmi, saboda ai alal aƙalli kun ci nasara, ai musulunci. To wani musulunci ne ya fito? Musulunci haka ya ce ai wa al'umma a cuce su, a sa su a kunci? Ai musulunci cewa ai rahama. Ga hadisin manzon Allah yayi addu'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga shugabanni, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata ya zama shugaba a cikin su, fa shakka alaihim, ya kuntata musu, fashkuk alayya, Allah ka kuntata musu shi ma. To ina zai ji daɗin dukiyar da suke samu? Ga addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su tara dukiyar, amma wani daɗin za su ji da ita? Bal ma dama ba daɗin suke ji ba, sun riga they are all expired, sun gama rayuwarsu su. Ɗabi'a ce mu da aka gadar mana ta wannan tsarin siyasa ɗin. Duk waɗanda suka zama su ne rayuwarsu ta ƙare, ko su ne shugabannin namu. Na farko sun tara dukiyar ma me za su ji a wani daɗin za su ji? Ba daɗi, saboda sun rigaya duk sun girma, ba su da lafiya. An kawai zalunci ne tsantsa kawai. Su tara dukiyar su yi mai da ita? A ce mutum ɗaya ya saci biliyan 80, mutum ɗaya ya saci biliyan biliyan fa. Ana magana biliyan 8 ɗin nan ko biliyan 80, in za ka shekara har ta taɓa kunnensa, ban da shi da 'ya'yansa da na gaba da na gaba, duk fa za su ci su rayu. In miliyan ɗaya ɗaya za su kashe, wai a ce mutum ɗaya, kuma shi kenan magana ta wuce. Abubuwa marasa kyau. Wallahi mu dawo hayyacinmu, mu yi addu'a, ko mu tsaya mu kalli harkar siyasan nan. Ku gaya mun, wane ne ya buɗe baki ya faɗi magana da muka ganta a ƙasa? Waye? Za a faɗi magana amma aka sai za mu gani a aiki. Kowane ne shi, ba ruwanmu da jam'iyya, faɗi kowace jam'iyyar, ɗauko ɗaiɗaikun mutanen da kowa ya ce mu talakawa muke wa, wani talaka aljihunka ne kake wa? Ai ba gashi mun gani ba. Waye a cikinsu wanda ya yi wa talakawa? Wa muka gani yana zubar da hawaye? Ba daidai ba ne a cikin 'yan siyasa abin da rigima kawai suke su me a ƙara musu albashi, su ayi wane ne, duk fa da abin da suke ɗiba ba. Duk wanda ya samu mukamin siyasa shikenan kakarsa ta yanke saƙa, talaka kuma fa. To wannan wace irin ƙasa ce wannan? Muna buƙatar addu'a, muna buƙatar mu dawo hayyacinmu. Wannan siyasar da ake yi dole mu hankalta, mu tsaya mu kalli mutanen da muke kyauta musu zato cewa eh za su yi din, kuma Allah shi ya san su. In mun yi niyya mai kyau, Allah zai nuna mana irinsu. Mu yi addu'a, mu yawaita addu'a, sannan mu roƙi Allah ya ba mu shugabanni na gari, domin Allah yana karɓa addu'ar bayi in suka shiga damuwa, suka koma ga Ubangiji suna neman mafita. Waɗannan ɗin ma mu yi addu'a Allah ya karyo da zuciyarsu, ya sa tausayin talakawa a zuciyarsu. Tunda dai yanzu muna a hannunsu muke, ya zami mu roƙi Allah.
Ya sa tausayin talaka a zuciyarsu.